Shafa labari shuni. Jama'a masu sauraron mu, barkanmu da warhaka. Muna nan a ci gaba da karanta muku littafin nan mai suna Makaranta Duniya, littafin mawallafiya Zulaihat Sani Kagara, wadda Ashiru Bilyaminu tare da Hajiya Amina Mu'azu Isa Funtuwa suka aiko mana da shi. Salamatu Bello Abdullahi ke cewa a yi sauraro lafiya. Idan masu sauraro suna biye da mu cikin shirin da ya gabata, mun kwana ne a inda bayan kamar minti 20 Malam Sadiq ya dawo da mota taxi da ya ɗauko ta shata. Babu ɓata lokaci suka saka shi a motar sai asibitin koyarwa na ABU na nan Kaduna. Nan da nan aka ba shi gado, ya fara karɓan taimakon likita. Duk a aljihun Malam Sadiq abubuwa suke ta tafiya. Sai da aka kammala komai suka samu nutsuwa, sannan Mudansir ya ɗauko lambar Lado ya kira ya shaida masa kamar yadda mamansu ta umarce shi. A nan muka tsaya, yau za mu ci gaba. Shi kuma take nan ya isar da saƙon ga mai ɗakin nasa Inna Mairo. Al'amarin ya ɗaure mata kai ƙwarai da gaske, jin cewa wai Imam har ya kwana 6 a asibitin Shika. To laifin me ta yi da suka ƙi gaya mata? Sai dai wannan tambayar bai hana ta yin azama wajen shirin tafiya duboshin ba, tare da yaɗa labarin ga 'yan uwa da abokanan arziki. A wannan yammaci mai gidan nata ya goya ta a bayan mashin ɗinsa suka nufi asibitin. Da tambaya suka gane ɓangaren da ɗakin Imam yake a kwance. Hajiya Sabuwa ce ta tarbe su, suka gaisa tare da duba mai jikin da yake ta famar sharar bacci. Daga bisani suka fito waje suka keɓe. Inna Mairo ta nuna ɓacin ranta. Haba Hajiya Suwaiba, yanzu saboda Allah abin da aka yi min ya dace kenan? Yaro ya kwana har 6 a asibiti a kasa gaya min, ina Shika, ina ƙauren Juli. Yanzu da shi ma alhajin Kaduna bai kwanta ba, shi kenan ba za mu ji komai ba, saboda menene? Ta ɗan kaɗa kai ta ce, ba haka ba ne Mairo, takaici ne kawai ya hana mu gaya kowa rashin lafiyar Imamu. Takaici, wani irin takaici kuma? Kenan ko Sulama bai sani ba, gama da ya sani, da ya gaya min don ya kira wayar malam mun gaisa. Ta taɓe baki tare da murmushin takaici ta ce, bai sani ba, babu kuma buƙatar ya sani ɗin, mu dai har duniya ta naɗe muna nan akan zumunci da duk wanda ya ce zai yi da mu. Inna Mairo ta numfasa ta ce, gaskiya ne, amma ya kamata ku gane halin Sule sai Allah, tunda ya nuna ni kaina ban isa da shi ba, to wane ne kuka ga zai gaya masa ya ji? Daga ni fa sai ɗan uwana muka rage a duniyan nan, don Allah kar al'amarin Sule ya sa zumuncinmu ya yi rauni. Ta karkaɗa kai ta ce, ko ɗaya wallahi, ai mu mun san duk wanda ya yi da kyau, to zai ga da kyau, shi ya sa ma duk muka yi shiru ba mu faɗi ciwon Imam ba, balle a ji dalilinsa. Ba don kwanciyar alhajin ba, babu ma mai ji. Gaba ɗaya al'amarin mun bar wa Allah, maganar aure ce dai ta ƙare, Allah ya haɗa kowa da rabansa na alkhairi. Inna Mairo ta yi shiru jim kafin ta ce, kai Sule bai da mutunci, ban san inda ya gado wannan mungun butulcin ba. Ta ce, ai ba za ki san hakan ba sai na gaya miki abin da bamu so ki ji ba ma. Mun so mu shanye ne mu kaɗai, don ya maɗiɗin ma ba shi da wani amfani. Ta gyara zama ta ce, ina jin ki Hajiya Suwaiba. Sannan akan hankali ta kwashe mata duk labarin abin da ya faru. Take nan hawaye suka goce wa Inna Mairo tana ta sallallami. Gaba ɗaya jikinta ya mutu murus, tsawon lokaci bata samu cewa komai ba. Kaɗa kai kawai take ta faman yi kafin ta dubi Hajiya Suwaiba ta ce, Hajiya Suwaiba, Ki yi haƙuri don girman Allah, Sule ba ku ya tozarta ba, ni ya wulaƙanta, domin abin da ya yi ni shi ya yi Alhaji. Duniya kuwa makaranta ce ga kowa, duk darasin da mutum ya ɗauka shi take koya masa. Hajiya Suwaiba ta nisa ta ce, Allah ya shirya mana, ta ce amin. Insha Allahu gobe da sassafe za mu wuce Kaduna mu dubo Alhajin. Ta ce yawwa, don Allah a samu wani ya zauna ya rinka taimakawa Mudansir saboda zai kuma makaranta ranar Litinin. Ta ce ni aikin me nake Hajiya Suwaiba? Sai in zauna tare da shi ai, gara ma da kika faɗa na ji tun yanzu, kin ga kai tsaye da shiri na ma zan tafi. To shi kenan, ni ma goben nake son zuwa na ga jikin nasa. Ta ce to Allah ya ba su lafiya, shi kuma Imam Allah ya musanya masa da mafi alkhairi. Ta amsa mata da cewa amin. Ƙarfe 6 suka bar asibitin suka koma gida. Suna tafe a hanya da mai gidan nata Malam Lado tana labarta masa rashin mutuncin da Suleiman ya yi. Shi kansa Malam Lado rasa ta cewa ya yi saboda mamakin wannan al'amari. Tun a hanya Inna Mairo ta siya katin waya na 200, suna isa gida Lado ya loda shi cikin wayarsa ya nemo mata lambar Suleiman. Ta yi bugunta har ta ƙare bai ɗaga ba. Ya sake kira, gaba ɗayansu suna ta jan tsaki. Shi ma wannan kiran ya kusan katsewa kafin aka ɗaga. Salamu alaikum, ya faɗa cikin ji da kai. Inna Mairo ta ce wa alaikum salam. Wai Sule, me kake so ka zama ne? Kana neman albarka kuwa? Ya ƙara murtuke fuska da murya ya ce, me kuma aka ce miki na yi inna? Ni fa ba na son ƙananan maganganu irin nakun nan. Ta ce, ba ka da kunya Sule, kuma ban taɓa sanin butulcinka ya kai hakan ba, kaman Alhaji. To, ina mai tabbatar maka ni kai mawa, kuma wallahi idan baka zauna ka yi dogon tunani ba, ka daidaita hankalinka ba, na yi rantsuwa kana tare da dana sani. Baya ga haka kuma ina son shaida maka daga shi har imamin suna kwance a asibiti, saboda haka duk halin da kake ciki ka samu lokaci ka zo ka duba su. Ya ce inna, da farko ina son in gaya miki ki daina biyo kowace irin magana da aka kawo miki. Maganar Jamila ce fa kawai, yarinya kuma ta ce ba ta so, me zai sa a yi mata dole? Ta ce wannan ya rage naku. Tunda bata gane mai son ta ba a yanzu, ai za ta gane nan gaba. Ya yi ɗan murmushi ya ce inna kenan, mu bar wannan maganar kawai. Ciwon me su baban ke yi? Ta ce ciwon baƙin ciki mana. Ƙwayoyi fa aka ce Imam ya sha suka fi ƙarfin kansa ya zare kamar mahaukaci. Shi kuma Alhaji a gona ya faɗi, babu ƙafa, ba hannu, babu baki. Duk wannan ba matsalar baƙin ciki ba ne? Ya ce kin ji ba? Babu ruwan zancen Jamila a cikin shaye-shayensa, dama can yana shan ƙwayoyinsa. Shi yasa duk abin da kika ga hankalina bai kwanta da shi ba, to akwai babbar matsala. Ta katse masa hanzari, ƙarya kake yi Sule, yaran Alhaji ba su da wata matsala a rayuwa, kai dai kawai ka ce ba ka da ra'ayin haɗin zumunci, a bar shi a hakan kawai. Rai a ɓace ya amsa mata, to a bar shi inna, zancen zuwa na kuma ba na jin zan iya zuwa, saboda akwai ayyuka a gabana sosai. Ta ce Sule, Sule, ka ji tsoron duniya, ka gyara halinka, yaushe rabonka da gida, balle wani saƙon abin alkhairi. Kullum ko na gaya maka baka ji, kai baka tunanin ka wuce a zaunar da kai ana gaya maka abin da ya kamata? Ya ce nema abin da ke ban mamaki kenan inna, a rinka turƙe ni kamar wani ƙaramin yaro. Shi kenan ban isa samun ra'ayina na kaina ba? Ta numfasa ta ce, ka isa Sule, shi kenan. Ya ce ni dai na gaya miki inna, ba zan samu zuwa ba gaskiya. To ka aiko da wani abu a taimaka musu da ɗawainiyar asibiti, ni ko baka bani komai ba, babu damuwa akan yadda kake nuna butulci ga Alhaji. Ya yi wani ɗan guntun tsaki ya ce, sai an jima inna, insha Allahu zan turo da abin da ya samu. Bai jira ƙarin bayani ba ya kashe wayar tasa, ta cire ta ita ma a kunnenta ta yi shiru kafin ta numfasa ta ce, Allah ka shirya mana. Ta miƙe da ƙyar ta fita tsakar gida inda ta iske Malam Lado na alwala, ta miƙa masa wayar tasa, Ya karɓa yana jefa ta aljihu. Ya ci gaba da alolarsa har ya ƙare. Inna Mairo tana tsaye da guntun taguminta. Ya miƙe ya dube ta da kyau ya ce da ita, ba tagumi ne magani ba fa, ki je ki yi sallah ki gaya wa Ubangiji. A zatona ma dai kin riga kin saba da halin Sule, tunda arzikinsa bai tsinana wa kowa komai, kamar sa wai a ce ƙannensa mata sun fi shi moriya. Ai sai dai addu'a ba tagumi ba. Ya juya abinsa ya ficewarsa zuwa masallaci. Inna Mairo ta nisa ta ce, gaskiya ce malam, al'amarin Sule ya zama jiki idan da sabo ya kamata a saba. Ta ɗauki buta ta ɗauro alola ta shiga ɗaki don yin sallah. Washe gari a asibitin ABU da ke Kaduna, Inna Mairo da iyalanta tare da jama'a abokanan arziki da 'yan uwa mota guda suka iso gaida Alhaji saboda yawansu. Gashi kuma lokacin dubiya bai yi ba, shi yasa ba su samu ganin Alhajin ba sai Hajiya Suwaiba, domin sun same ta a can. Kuma dama ba a so ana damunsa, shi yasa ko da yaushe yake cikin barci. Sun jima tare da Hajiyar suna jajanta wa juna kafin suka juya suka bar Inna Mairo. Bayan sallan azahar ne Asiya ta iso da abinci kula guda da ruwan sha. Hajiya Suwaiba da Inna Mairo na ta sa albarka. Saboda tun jiya Hasiya da Malam Sadiq ke ta hidima, Inna Mairo ta kaɗa kai. Tunani ne kawai ya faɗo mata. Hajiya Suwaiba ta ce, me ya faru ne Mairo? Wai a duniya bare ya fi maka ɗan uwa? Wannan abu yana ɗaure min kai. Ta ɗanyi murmushin da bai kai cikinta ba ta ce, Mairo kenan, ki bar wannan maganar don Allah. Ta ce, dole in yi shi fa Hajiya Suwaiba, ina amfanin naka ya lalace. Ai jiyan na kira shi, na ce masa hankalinsa ya kwanta tun da duk ya jefa su a jinya. Idan ya ga dama ya zo ya duba su ko ya aiko da wani abu. Hajiya Suwaiba ta dube ta da kyau, ranta bai so hukuncin da Inna Mairo ta yanke ba. Don me za ki gaya masa? Ai mu alhamdulillahi ba ma buƙatar komai daga Suleiman. Gaskiya ban ji daɗin kiran san da kika yi ba. Ta ce na san ba za ki ji ba, don Sule ya sare wa kowa, sai dai mu yi masa fatan shirya. Amma gaya masa tamkar wata matashiya ce tare da yi masa nuni akan muhimmancin aikata alkhairi. Ta ɗan nisa ta ce gaskiya ce, Allah ya sa ya gane. Ta amsa da cewa amin har suka ƙare zancensu. Asiya bata tanka ba sai da suka ɗauko wata hirar ta daban sannan ta fara tsoma baki. Ƙarfe 5 suka baro asibitin tare da Hajiya Suwaiba ta wuce Zaria, Hasiya ta koma gida. Inna Mairo kuwa ta ci gaba da taimakawa Mudansir wajen kula da Alhajin. A kwana na uku ne Alhaji Abdulrashid ya fara dawowa hayyacinsa, yana gane mutane sosai amma baya iya magana. Yayin da shi ma Imam yake ƙara samun sauƙi domin ya rage yawan sambatun kuma yana samun barci sosai ko da bai sha magani ba. A wannan rana ce Suleiman ya kira wayar Mudansir, bai ɗauka ba, kai tsaye ya miƙa wa Inna Mairo don suna tare a asibitin ne. Ya ce ga yayi Suleiman yana kira Inna. Ya danna mata ya liƙa mata a kunnenta. Rai a ɓace ta masa sallama ya amsa, Inna ya masu jikin? Ta ce Allah yana tare da su kuma cikin taimakonsa suna samun sauƙi ko a jikinsa. Habaicin da ta masa hankalinsa kwance ce, to madalla, Allah ya ƙaro sauƙi. Kun ji ni shiru ko? Wallahi ayyuka ne suka yi min yawa, shi yasa ma ban samu na kira ba. Ta ce wannan kuma kanka kai mawa. Ya ce karki saurin yin fushi Inna, saƙon yana nan na turo ta akaunt ɗin baban, duk da dai ba mu yi albashi ba, na yi ƙoƙari na turo ₦5,000 ne, 2,000 naki ne, 3,000 kuma a bawa baba. Insha Allahu zuwa ƙarshen wata zan yi ƙoƙari in zo. Kawai cire wayar ta yi daga kunnenta ta miƙa wa Mudansir ta ce, ungo wayarka Mudansir, kashe ta. Ya karɓa ya kashe abinsa ba tare da ya nemi ya san wani abun da suka tattauna ba. Ita kuwa Inna takaici ne ya ci gaba da nukurkusar zuciyarta. Wasa-wasa Alhaji Abdulrashid sai da ya kwashe kwanaki 10 bai iya sarrafa kansa. Duk da cewar Akwai alamun samun sauƙi bisa kan fuskarsa. Duk tsawon kwanakin nan Inna Mairo bata damu da Suleiman ya aiko ba, balle ta furta wa wani cewa ya yo aiki. Haka shi ma ɗan gogon bai sake waiwayar ta ba, illa iyaka Murja da ta kira waya sau biyu ta tambayi masu jiki. Shi kuwa Imam sauƙi ya samu a gare shi, a yau kam tun da ya farka barci da safe yake ta kalle-kalle, ya ƙurawa Hajiya Suwaiba ido tamkar yadda take kallonsa ita ma. Mama ta sauke numfashi tana wa Allah godiya, ta ƙara matsowa kusa da shi ta amsa masa, Imam. Ya ce kamar a asibiti nake mama. Ta ce tabbas hakan ne Imam. Ya ce saboda me ciwo nake yi? Ta ce ciwon rashin hankali da wauta ba. Ai ka ba mu kunya Imamu, saboda Jamila ka zubar mana kima a unguwa. Bayan uban yarinyar nan ya yi mana dashen baƙin ciki a cikin zuciya, wani irin ɓatan basira ne wannan Imamu. Ya yi zuru yana kallonta yayin da tunaninsa ke ƙara zama cikin kansa. Nan da nan idanuwansa suka yi taf da ƙwalla, ya marairaice ya ce, na yi kuskure mama, wallahi na yi kuskure, ina babanmu yake? Cike da damuwa ƙwalla na sauka a kan fuskarsa. Ta ce da shi, ina ruwanka da shi tunda ka fi son Jamila a kansa. Kawai abin da ya rage maka shine kai sallah, ka yi masa addu'a don ita kaɗai yake buƙata yanzu. Ya tashi zumbur ya ce ban fahimce ki ba mama. Ba ta yi masa magana ba, ta ɗauke kanta gare shi. Ya koma daɓas ya zauna yana salati. Hawaye suka tsinke masa, ya haɗe kai da gwiwa, kuka yake yi riris. Wata murya cikin zuciyarsa tana kiran, wayyo Allah babanmu, na yi kuskure babanmu ka yafe min. Ta yi banza da shi yana tashe shekar kukansa kawai. Maganar likitan da suka ji bisa kansu ya sa suka dawo hayyacinsu. Sannu mama, ta dubi likitan, sannu likita, yaya aiki? Yana fara'a ya amsa lafiya ƙalau mama. Ya matsa ya ɗago kan Imam tare da faɗin, ya dai Yusuf, kukan me kuma kake yi ne yau? Ya zira masa ido ya yi jajawur ya ce, na yi kuskure likita, wallahi kuskure ne, ban taɓa yi ba fa, yaya zan yi da baba ya yafe min? Likita ya yi gwauron numfashi ya dubi mama ya ce da ita, mama ki ce min Yusuf ya samu. Ta ce gashi nan dai likita. Ya ce mama Yusuf fa ya samu, ko ban masa bincike ba, a taƙaice ina jin dai na gaya muku da zaran ƙwayoyin nan sun gama aiki a jikinsa, ƙwaƙwalwarsa za ta washe, tunaninsa zai dawo daidai kamar da yadda ya kamata. Ya juya kan Imam a hankali ya janyo kujera ya zauna a gabansa, ya sanyaya muryarsa ya kira sunansa, Yusuf. Ya ɗago idanuwansa sun kaɗa sun yi jajawur, ya dube shi ba tare da ya amsa masa ba. Likita ya numfasa ya ci gaba da cewa, sunanka akwai daɗi Yusuf, ga ka da kyau, misalin mai asalin sunan, ga ka matashi abun alfahari a gidanku, a unguwarku, a gundumarku, jiharku da ƙasa baki ɗaya. Ka yi karatu fitilar kau da kowane irin duhu, gishirin zaman duniya, sannan jari da baya rushewa har ƙarshen rayuwa. Baka tunanin iyayenka na ɗauke da wani babban buri a kanka ne Yusuf, kai karan kanka baka da wani buri a rayuwanka sai kwaɗayin auren kyakkyawar budurwa. Ina buƙatar amsoshin nan idan har akwai cikakken tunani a tattare da kai yanzu. Hawaye ya gangaro bisa kan kuncinsa ya ce, tabbas iyayena na da babban buri a kaina, haka ni ma mallakar matar da nake so ba shi kaɗai ba ne burina a rayuwata. Likita ya runguma hannayensa a ƙirjinsa, ya ɗan rufe idanuwansa ya buɗe sannan ya ce, to me yasa za ka ruguje ginin da iyayenka suka yi maka gaba ɗaya? Me yasa wasu matasa suka zaɓi shaye-shaye a matsayin maganin matsalolinsu, alhalin sakamakon shaye-shaye ya fi matsalar illa 100%? Da fazarar aka ce maka baka da hankali, shi kenan rayuwarka ta tafi, baka da sauran amfani, baka da wani buri, babu wata gudunmawa da za ka bayar a matsayinka na ɗan adam matashi mai jini a jika.
Face wani nauyi da za ka ɗorawa duk wanda ya jiɓance ka, musamman ma dai iyayenka waɗanda ya kamata a ce sun huta saboda rauni irin na tsufa, kai ne za ka taimaka musu. Allah ya taimaka maka ka tallafi rayuwarsu, kuma Ubangiji ya zuba maka lada mai tarin yawa wacce sai shi ya san adadinta. Wataƙila ka zama wani babban mai wa'azi ga al'umma, ko wani adalin shugaba wanda ƙasa za ta yi alfahari da shi, ko wani malamin lafiya mai ceton rayukan jama'a, ko wani mashahurin mai sana'ar hannu wanda zai zama misali ga masu tasowa. Kai, ga abubuwa nan dai barkatai abun kwatance wanda ba zan iya kawo su duka ba. Ashe muna cikin tashin hankali idan muka wayi gari matasanmu ba su da wata hanyar warware matsalolinsu sai ta hanyar haukata kawunansu. Don zai kasance a nan gaba mun rasa malamai, mun rasa shugabanni, mun rasa iyaye na ƙwarai, ƙasarmu ta lalace domin babu abin da zai saura face aikata muyagun laifuffuka da fasadi. Allah shi kyauta. Yusuf, rayuwarmu gaba ɗaya a addinance da al'adance babu inda aka nuna mana wannan muguwar hanyar wajen warware matsalarmu, musamman ma mu musulmi. Ka koma ga Allah kawai, ka zubda masa hawayenka kana mai neman taimakonsa, ka gani idan bai share maka hawayenka ba. Dama ɗaya talce gare mu a rayuwa, da zarar ta suɓuce mun yi asarar ta kenan har abadan abada. Ka gode wa Allah yana son ka har ya baka dama ta biyu don ka san halin da kake ciki. Wallahi wani in ya tafi ya tafi kenan, babu sauran labari. Ina fatan Yusuf ya ji ni da kunnuwan basira ko? Ba Imam kaɗai ke zub da hawaye ba, hatta Hajiya Suwai ba hawayen take sharewa, yayin da malaman jinyar da ke tare da su, wato nurses, gaba ɗaya jikinsu ya yi sanyi saboda doguwar nasihan da likitan ya yi. Imam ya zuba masa ido, bakinsa na rawa ya ce, "Na yi asara likita, wallahi da na san wannan shine zai zama sakamako na da ban bari shi ɗan yarin jaye ni ba. Wayyo babana, ka yafe min baba." Ya goce da wani irin kuka, likita ya dafa kafaɗarsa ya bubbuga, "Ya isa haka Yusuf, ya isa, komai ya riga ya wuce kaji." Ya ce, "Likita, ka sallame ni in koma gida, ina son in koma gida, don Allah ka sallame ni yanzu nan in tafi." Ya numfasa ya ce, "Oke, zan sallame ka, amma sai ka yi min alkawarin ba za ka sake ɗora tunanin komai ba a cikin ranka." Da sauri ya amsa masa, "Na yi maka alkawari likita, daga yau ina fara sallah zan roƙi gafara wajen Allah, sannan in roƙe shi buƙatata." Likita ya ɗan numfasa ya ƙara bubbuga shi, "Babu matsala, za ka iya zuwa gida yau." Ya juya kan Hajiya Suwaiba, "Mama, ki kwantar da hankalinki, komai ya riga ya wuce, yau za ku tafi gida." Ta goge ƙwalla ta ce, "To, mun gode likita, mun gode sosai, Allah ya saka da alkhairi." Ya ce, "Amin hajiya," yayin da yake buɗe takardun da ke manne jikin gadon. Ya gama 'yan rubuce-rubucensa sannan ya rubuta magunguna ya miƙa wa mama. To masu sauraron mu, ku biyo mu cikin shiri na gaba domin jin yadda wannan labari zai ci gaba da tafiya. A madadin mawallafiyar wannan littafi Zulaihat Sani Kagara, sai waɗanda suka aiko mana da littafin, Ashiru Bilyaminu tare da Hajiya Amina Mu'azu Isa Funtuwa. Abba Ibrahim shine mai kula da shirin. Jami'in da ya ɗaukan min shirin a faifai Zaharaddin Munir Atiku. Salamatu Bello Abdullahi da ke yi muku fatan alkhairi.